Shugaban tsaro, ina so ne in tambaye ka, ta yaya 'yan ta'adda suke samun makamai manya-manya masu tsayi kamar raƙumai? Sun fi namu wanda muke da shi muhimmai. To ta yaya? Ina so ka bani amsa. Mr. President, abin da yake faruwa, akwai wata hanya da suke bi ta ruwa, ta nan suke samu aikin suke yiwuwa. Ka san a hankali rami yake karuwa. Akwai wata ma mun samu labari a ƙasa, ta gefen boda suke biyowa ta ƙasa. Jami'an tsaro yanzu mun samu mun kasa, abin zai yi sauƙi don idonmu duk muka sa. Ta yaya kake gani yanzu za mu fara? Ka san buri na kullum shine a yi gyara. Bana so in ga talaka yana ta ƙara. Abin da ake kwata-kwata babu tsara. Abin ya bar manya ya koma har da yara. Oh my God, wallahi dole mu yi gyara. Mr. President, ka kwantar da hankalinka. Abin da ka faɗa duk na gane nufinka. A ta yin aiki, a daina nuna shakka. Nauyin da aka bamu dole za mu sauke. Aiki tukuru, babu ma batun yin bacci. Zan kira minista na sadarwa mu zauna. Zai taimaka idan muka ji shawarinsa. Akan kidnappers dole zan faɗa masa. Zan tambaye shi in dai har akwai reason, abin zai zo ƙarshe tunda da waya suke yi.